Allah ji kan.
Amin ya rabbi.
Kai.
Allah ya gafarta musu.
Wannan lamari
Allah rahamce su.
Allah ka shige mana gaba.
Allah sa sun huta. Amma dai wannan aika-aikan abun yayi yawa.
Ana mana ta'asa da yawa wallahi.
Murabus kana gani. Idi Zaki Baushi.
Kai.
Wannan aika-aikan ya munana.
Mai gari, wa'annan mutanen fa da suka yi wannan aika-aika suna kamanceceniya da waccan yarinya 'yar kabilan nan. Dan ni yaran su ma ina jin duk abin da suke faɗa, duk yaran su ɗaya da ita.
Wannan magana gaskiya ce. Kayan su ma komai iri ɗaya ne da na 'yar kabila.
To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Abin da nake so, wannan abu da aka ya munana, amma mu kai zuciyarmu nesa. Kada mu yanke hukunci da zargi.
Gaskiya ne mai gari.
Kada mu yanke hukunci da zargi daga baya mu zo kuma abun ya dame mu.
Ni fa na gansu mai gari, na fa gansu
Yanzu mai gari ya ta ta'addanci a garin nan, a riƙa cewa Allah ne ya aiko kayan da mutanen nan suka sa irin na 'yar kabila ne, a riƙa maganar zargi.
To ai kaya ba shi kan wannan wane ba ne. Yanzu ka sa, yanzu misali dan ka sa kaya irin na sa ce dole kai dan wana ne? Ai ba ne ba ne.
Fuska
Fuskar ma.
Yawanci kaga shigar da ne nan irin shigar suka yi fa.
To kai yanzu sai ce nasu ne? Yanzu shigar da kai irin tasu ce, sai ce tasu ce? Sai ce nasu ne kai? Yanzu duk ku yi haƙuri. Wa'annan dai lokacin su yayi. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Idan aka musu sutura aka musu makwancin su, daga baya sai mu zo mu zauna a tattauna a ga kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, a fusace nake wannan magana. Duk mutumin da muka samu da hannunsa a cikin wannan aika aika za mu masa hukunci irin wanda ya dace da shi. Kun ji na gaya muku, wala duk girman mutum, duk girman mutum a garin nan muka samu da hannunsa a cikin wannan aika aika, wallahi sai ya ba a zaƙin sa. Yayyawa fi sabilillahi. Yaya sai ka ce ba ya musulmai ba? Muna ƙasar musulmai, muna ƙasa kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina da gyara.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Munabus ka gani dai. Ka gani munabus, idan zaki kuna gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa Amin ya rabbi.
Allah ji kansu. Allah ji kansu.
Hasbunallahu wa ni'mal. A ɗibi wayannan bayan Allah, a je a musu wanka, a musu sutura kamar yadda addinin musulunci ya ce. A je a kai su makwancin su. Allah gafarta musu. Allah ji kansu. Allah rahamce su. Allah sa sun huta. A je a sutura su. A je a musu sutura. A je a musu sutura. A je a musu sutura.
To.
To Allah ya taimake ka. Na ce me zai hana a sanarwa da hakimi? Kaga fa ya kamata a sanarwa da hakimi saboda wannan alama ce ta gazawar tsaro a cikin wannan gari namu.
Allah shi gafarta malam kuma yallaɓai. Wannan magana da Idi Zaki ya kawo magana ce a bar dubawa. Amma ni ina ganin bisa shawara ingantacciya kuma sahihiya a fara sanarwa da 'yan sanda domin su ne jami'an tsaro matakin farko da ya kamata su fara sani domin daƙile duk wata irin fitina. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Kuma ba komai wannan yake nuna ba illa gazawa al'amuran harkokin tsaro a garin nan. Kaga hakan bai dace ba kuma mu zuba ido abubuwa irin wannan su ci gaba da faruwa.
To, alhamdulillahi, duk kun yarda da haka? Kun yarda da haka? Kun yarda da haka? To ayi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Ka gane? Ka zo ta kwararren gidana, ta kwararren gidana. In ka ƙara so ina kallon ka sai na zo na tare ka, sai in kwara ruwan karɓa. Abin nan sirri ne, ba na son kowa ya sani, ka sa ina ta ɗaga murya a titi. Kwararren hanyar gidana, ina gida da na bayar haya. Eh eh eh, to biyo ta nan. Biyo nan eh, da ka zo daidai wannan shagunan koraye sai ka tsaya. Tsaya a gurin. Zan kwararo sai in wuf, sai in karɓa. Yawwa, yawwa.
Multivitamin ne. To.
Kuma zan iya sha?
Eh, za ka iya sha mana.
Okay.
Yeah.
Kin san me kani? Zuwa ne mu tattauna ni da ke, kuma Saboda izuwa yanzu na san da akwai fahimta a tsakanina ni da ke. So na san duk abin da za mu tattauna da ke yana a matsayin sirri ne, mu haƙa mu binne ba tare da wani ya ji shi ba. Esther, ki faɗa min gaskiya. Cewar abin da mutane suke faɗa cewar kina da hannu a cikin wannan har-haren da tashin hankulan da ake kawo a garin nan. Gaskiya ne?
Really? Wow. Faisal.
Saboda kamar yadda ne muke matashiya da farko, muna da fahimta ni da ke, so don haka don kin gaya min ba wani abu ne, kan kuma ki ji wai ko ki tunanin zan je in gaya wani. Ki faɗa min kawai. Kina da sa hannu a cikin wannan abin saboda an ce kabilar ku ne.
Wow. Really? Faisal, I will not lie to you. Ba zan maka ƙarya ba. I am highly disappointed in you.
What?
Yes. Saboda I expected wannan mu'amala da kake cewa ke tsakanina da kai, I expect wannan mu'amalan to make you understand. You know everything. Ka san babu wani abin da baka sani ba. I told you practically everything about me. So what is it? I expected that wayannan abubuwa da ka faɗan, it will make you understand ni ba ni da link. I don't have any connection whatsoever da mutanen nan, kamar yadda kake zaune a gari aka kawo hari, aka zo aka ɓata gari da sauransu, kai yana damun ka a rai, haka ni ma ina zaman zamana aka kawo hari aka kakkashe mutane, ni yanzu ina fama da shi a raina, ni ma yana damina. I don't have any connection da abin da ya faru. But like I said, I understand. And just to clear your question, ban san su ba, kuma ba kabila ta ba ne ba. You understand? Shine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allah shi gafarta malam kuma ya labai. A matsayina na wanda na yarda da Allah kuma na zo mai tawakkali, na da cewar Allah shine mai yin komai a lokacin da ya so, shi yake aikata abin duk da ya so a lokacin da ya so.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne. To wannan gari garinmu ne, wannan gari mai albarka, kuma wajibi ne a kanmu da duk abin da za mu yi muga cewar mun yi abin da ya dace akan ci gaban garin nan, ko kuma a'a abin da muke ganin cewa na gyara ne wanda za mu yi maganin kowace irin barna a garin nan.
Gaskiya ne.
To rigingimu da fitintunu da laifuffuka sun yawaita a garin nan, kullum karuwa suke. Saboda haka ya zama wajibi a kanmu mu tashi tsaye, mu tashi haikan, mu ga cewar an magance duk wani abu da muke ganin cewar matsala ne a garin nan namu. Ba za mu zuba ido mu ga abu yana neman ya lalace mu sa ido mu bari ya lalace ba. Dole ne mu ɗauki matakin da za mu yi mu gyara. Kuma magana ta gaskiya, wannan ƴar ƙabila da suke zaune a garin nan, to ni ina zarginta ba ƴar arziki ba ce. Kai da ganin zubin wannan ƴar ƙabila a duk inda ta fito ba ta fito daga tsatson mutunci ba, kuma komai zai iya faruwa da inta. Tun da ta zo garin nan muke samun matsaloli iri-iri.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Abin da nake so ku gane, wannan 'yar kabilar ba ta da laifi.
Gaskiya ne.
Kawai zato ne. Abin da nake so da ku dai a sa ido.
Gaskiya ne.
Wai ba kwa gani ma taimakawa al'ummar mu take yi?
Gaskiya ne mai gari.
Magani fa take baya, take ba al'ummar mu, ba ta karɓan kuɗin ma. Ƙarewa. Ba Hausa ba ta da laifi. Ba Hausa ba ta da laifi.
Gaskiya ne mai gari.
Ba Hausa ba ta da laifi. Kawai dai zargi ne. Abin da nake so da ku dai a je a ci gaba da sa ido. To amma ku a shawarce wa kuke zargi, amma ba Hausa ba.
Ina magani?
Gashi, baba.
Ka dinga kamun da wuri. Saboda wannan abin ne yake taimakon rayuwata, akan ƙa'ida nake sha, na buɗe wuta da shansa. Da Allah ka dinga kamun da wuri, ba na so ka dinga ɓata min lokaci. Any delay is dangerous. Yawwa, ngunan. Ka ƙara mai. Eh, ka ƙara mai. Yawwa, ka ce ina godiya. To Allah a kiyaye. Kai nake saurare kurum. Ka dinga yi ƙoƙari ana kayan da wuri.
An gama, an gama.
Yawwa. Allah ya kiyaye. Daga jarganation order na karɓe, ba wanda ya ji ya gani.
So I was going to ask dama ya batun maganan Alhaji Abubakar ɗin nan, kace za ka yi magana da mutane da sauransu, akwai wani improvement, akwai wani linkage, akwai wani waye-waye, babu?
Ina har na manta ma. Na je gurin mai gari na same shi. Kuma ya tabbatar min da cewar babu a gurin wanda zan samu wannan bayanan da nake nema in ba gurin Maliman ba.
Okay.
Saboda Maliman ya san kowa, ya san halin kowa. So idan na je gurinsa ya ce har zaman ma Lagos ya yi.
Oh, are you serious?
Yeah.
To that means it makes it easier. Tunda shi ya zauna a can, ko da bai san shi ba da at least zai ba mu wani information da zai taimake mu ko? Fine, malam, ya his house is not very far ko yana nan kusa.
Yeah. Wai ko za mu je tare?
That's what I'm thinking. Ai dole mu je tare tunda Allah ya sa in har shi ya zama Lagos, ko da bai san shi ba at least zai ba mu any information that will help, ko ba haka ba?
Yeah, to amma me isa ba za ki bar ni in je ba? Banni kawai zan je.
No, I insist. I insist.
To Allah ya baka yawan rai.
Amin ya rabbi.
Mu dai gaskiya babu wanda muke zargi a cikin garin nan.
Masha Allah.
Ba mu zargin kowa. Amma fa in Allah ya yarda sai mun saka ido mun tsaurara bincike mun gano wanda yake aikata wannan mummunan ɗabi'a.
Ai dama abin da ake ai zargi tasowa ciki.
Haka ne.
Za ku iya ganin bakon fiska, in aka ga bakon fiska a bibiye shi a ga me ya zo yi, gunwa ya zo yi, me yake a wajen.
Haka ne.
Eh, saboda haka a bibiya kada ya kasa a gwiwa. Zargi tasowa ke yi. Yanzu za ta yi a cikin wannan ma da muke zaune ba ma zargin kowa, amma kwatsam sai ga ce wani abu ya gifta, sai ga ce to an yi wani me yake ya kaza ya kaza, sai ga gaskiya ya fito. Saboda haka iri zaki na saka da kwazo, a dage a daure, ka sa ringa samun murabus, ko da wani abu ya kulle maka kai ka samu mai gari murabus ku dan tattauna.
A ni kadai ma zan iya.
To shikenan, shikenan.
A tattaunawa tana da
To ai saboda basira a matsayin tsohon sarki ba zai rasa shawara zai baka ba.
To shikenan.
Ko da baka zo nan ba. Allah mai gari murabus in ya zo neman shawara a bashi irin wanda ya dace.
Gaskiya ne. Wannan amfanin ilimin kenan, aiki da shi.
Gaskiya ne.
Kuma abin da maliman yake faɗa daidai ne. Sai kaga kana tare da mutum amma baka san zuciyarsa ba.
Gaskiya ne.
Tana iya yiwuwa in ma wata dama ce da kai. To shi kuma yana iya kawo maka na kasu.
To Sai ka maka na kasu a cikin lamarin.
Kawo ma hari.
Wallahi sai ka maka na kasu. Ta abin da ya kamata yi, kun san a matsayin mu na musulmai.
Gaskiya ne.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana koyi da duk zaman da aka zauna aka tattauna aka wani abu aka tashi ba a yi wa annabi salati ba.
Gaskiya ne, ranka shi daɗe.
Azab ga sallama
Ya yi da zaman ma. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم صل على وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك رب السماوات والارض.
آمين.
باسمك فتح وباسمك القدير وباسمك العظيم. افتح لي ابواب الخيرات. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله إنا الى الله راغبون.
Allah amsa.
ما سر الفاتحه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Idi kura kake ko Idi zaki?
Idi zaki.
Ka dan daɗe a gurin nan fa gaskiya. Na dan shiga ban ɗaki.
Gaskiya ne.
Me ke tafe da kai, Idi zaki?
Gaskiya fa abin da ake a garin nan fa akwai sakacin malam liman a ciki.
Gaskiya ne.
Ga abubuwa burjik suna ta faruwa. A yi wannan kaza, a yi wannan kaza, a yi wannan.
Na daɗe ina ƙoƙarin demonstration will hanga dogon hange akan wannan abubuwan da yake faruwa. Saboda ni tintini you are sanchin individual sanchin.
Me kace?
You are sanchin.
Ba fa sacin na ce, sancin is a ordinary orange English.
Wannan irin turancin 'yan Lagos ne ai.
Kwarai kuwa, abin da yake faruwa shine yanzu kai a tunaninka me kake abin nan, abin da ni nake gani shine ya kamata a ƙara sa ido ko ƙara dubawa a gani a san me ya kamata a yi.
Kawai zanga-zanga za mu haɗa. Ku sabore kawai.
A kwantar da hankalinka. Ai ba ma sai ka ce min ya za a yi ba. Ni na san me za a yi. Revelation na farko da aka fara samuwa ana revelation congestion collaboration people.
Me?
Revelation.
Me rufle?
Revelation tattaruwan mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali.
Eh.
Ina ɗaya daga cikin wannan aka sa hannu aka fara a Nigeria.
Na wancan lokacin?
Na wancan lokacin.
To na yanzu kuma fa?
Revelation na yanzu ni da kake gani na za mu haɗu ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu. Za mu kira jama'a, mu yi kira, mu taso domin mu zo mu tattari mu nemo jama'a. Mu tafi a zo a tayi hankalin jama'a a rikita garin nan da zanga-zanga mutane su gane cewa fa da sa hannun wa'annan manyan mutanen.
Malliman kai.
Shi an ce manyan, ai da aka ce manyan akwai babba sama da shi.
Ai gwanda ka fito ka faɗi suna Malam Liman.
Kai baka da hankali, zuwan da kai bai maka wa'azi ba, ba a kiran mutum direct. Sai ka ce babban mutum. Ko da an ji an tsaya a kotu ba za ka ce malam liman ba, ba ni na faɗa ba, kai ka faɗa. Eh, mu da muka yawan duniya ba a kiran mutum direct. Wannan shine ake cewa damaging, regulating and conducting damage abin nan ɓata mutum. Kai zo mu je mu kira jama'a, harkar nan ba fa barin ta za a yi ba.
To,
Na'am.
a dai garin nan gaba ɗaya
Eh.
ka san Garba Garus ai.
Farin sani ma kuwa.
To ai Garba Garus shine Abubakar. To a dai nan garin shine Abubakar da ya zauna a Lagos shekaru aru aru baya. Har muka samu labari ma an ce ya yi aure a can. Har ma ya fara ko tara iyali ne? To amma ran da ya tashi dawa garin nan shi kaɗai ya dawo haka daga shi sai ɗan leda a hannunsa. Ba mata ba ya. To a nan muka gane cewa ashe ƙarya ake ma. Kawai zaman barikin sa ya matsiyaci a can bai aure ba.
Wait, wait, wait.
Har maganar da ka faɗa.
Malam, wai Alhaji Garba da Alhaji Abubakar wai abu ɗaya ne?
Ba Hausa, ai mu a nan a ƙasar Hausa in kin ji an ce mutum Garba, Abubakar kenan. Ai yanke suna ne Abubakar. To kuma Garus kuma tun a lokacin muna yara saboda fitinarsa sai aka sa masa Garus. Eh.
Yanzu Alhaji Garba shine Alhaji Abubakar?
Shi ne dai Garba Garus, Abubakar, ai Garba kenan. Eh. Abubakar Garba kenan.
Maliman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in dai kuwa haka ne, in dai haka ne, Garba Garus shine baban yar kabila.
Ban gane ba.
Zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma in tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila.
Ok, to za mu gidan.
Ai ni a duniya na san ga kin sa matsatsin kaya. Daɗi nake ji. Da na gan ki da matsatsin kaya shi kenan ta turawa ta masu bal. Ta masu wayar zamanin nan. Sai ki dai in fara browsing.
Alhaji, to yanzu.
Na.
Oh.
Kirga. Zan dinga rantsatsen cefane ina siyo kayan alatu ina kai wa 'yar ƙabila tana dafa min. Esta es mulmular yarinya. Wow, wow.
Haka dai.
To mu je daga cikin. Ba na son ki dinga saka wa kowa fuska. Hanza dogo, wallahi ka kiyaye ni. Daga an turo ka ka zo kai magana ɗaya biyu, kurin kuma ya ka zake. Kai ta zuba, kai ta zuba. Eh? To, sunan ƙanin babanmu ne.
Ai yar kabila uwarta ita ta ce wadda Garba Garus da yanda kamar yanda ka ba mu labarin nan ita ce wadda ya je yaudara a can ya gudu ya batta. Yanzu yar kabila ta biyo shi.
Oh my God.
Ina Malam Faisal.
Na'am.
In na fahimce ku, so kuke ku ce mini ba Hausa, ‘yar Baba Garus ce kenan?
Na'am. Tabbas wannan haka zancen yake.
To ai kuwa aiki, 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 aiki ya kwana.
Eh, in dai kuwa ba Hausa 'yar gidan Baba Garus ce, to aiki ya kwana. Dan an saki baki.
Faisal.
Ai an saki baki.
Faisal.
A ai ku an saki baki.
Faisal.